Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren sirri kashi na 35.
Bai bar ta ba, ya shiga dukanta yana balla ita. Ba ki da amfani Zinat a wajena. Dama haifan man bebi da zaki shi zai saki ci darajar su. Amma da yake muguwa ce ke, kika dinga zuba man da cikina. Kin gama cirewa zuciyata da muradin ƙaunar da nake fatan zan miki. Mutuwarki ta fiye min komai a halin yanzu. Muguwa ce ke, azzaluma mai fuska biyu. Yadda kika ɗauki shekara 5 kina wulaƙantar da jini na a cikin rariya, haka zan ɗauki shekaru 10 ina cin ubanki da gana miki azaba. In ga uban da ya isa ya kai ƙarata ko kuma ya shari'a da ni. Da muryarta wadda ta gama shaƙewa ta dinga ba shi haƙuri. Kai haƙuri yaya, wallahi I'm ready to give you any type of baby you want. Na yi nadama kuma na shirya baka duk irin ɗan da kake so a rayuwa. Ka yi haƙuri, wallahi ba zan kuma ba. Ya ja tsaki. Me zan yi da jininki Zinat? Wallahi wallahi kin ji na rantse ba na sha'awar sake zuba wani abu nawa a cikin wannan jikin naki. Ke guba ce yanzu a wajena, babu wani amfani da zaki min. Ya sake yin bol da ita, ta bugi bangon ɗakin ta dawo ƙasa sannan ta zube a wajen, dan sautin kukanta ma ƙin fitowa yi saboda azaba. Kaɗan kika gani, sauran waccan useless ɗin wato Sumi.
Dini yana gama faɗin haka, ya juya ya fice a fasace, ya bar cikin ɗakin ya nufi nashi ɗakin. Gaba ɗaya komai ya taru ya cakuɗe masa zuwa waje ɗaya, ji yake tamkar duniya ta tsaya masa cak ta daina jujjuya masa a yadda yake so. Jiya da yau duk sun zo masa da abubuwa masu muni da ɗaci da baƙanta zuciya. Cike da ɓacin rai ya soma shirya jikinsa cikin kayan aikinsa. Komai nashi ya sake canzawa, hatta kyakkyawar fuskarsa ta sake ɗaukar sauyi daban fiye da shekaru 20 waɗanda suka gabata, wato shekarun ƙuruciyarsa. Abubuwa da yawa suka dinga zuwar masa akan matakin da ya kamata ya ɗauka akan aurensa da Zinat. Tunani kala-kala ya dinga yi har ya gama shirya kansa, ya fito tsaf sai ƙamshi yake zubawa, amma kyakkyawar fuskar shi a ɗaure take tamo. Ya kulle ko'ina a gidan sannan ya kama gabansa. Zinat ta fi ƙarfin awa 2 a kwance a wajen da ya barta, wanda da ƙyar ta iya motsa gangar jikinta. Tana nan kwance har ta soma jin kiran sallar la'asar daga masallacin da ke cikin gidan. Da ƙyar da bin bango ta samu ta miƙe, ta shiga bayi tana kuka da girgiza kai. Shikenan ta rasa Dini, ta rasa cikin jikinta, ta rasa soyayya da ta ƙwallafa rai, shikenan ta rasa komai nata. Ta san ko Ummi ta ji abin da ta yi, za ta tsane ta, ta juya mata baya. Wayyo ni Zinat, na cuci kaina da kaina, na cuci rayuwata. Wa zan kama? Me ya ruɗe ni da yasa na kasa fahimtar komai? Gashi yau ban kasance cikin jin daɗi a gidan mijina ba. Shara. Hawaye ya shiga ambaliya akan kuncinta. Kuka take sosai tana nadama abin da ta aikata wa kanta, tare da addu'ar Allah ya huci zuciyar mijin nata ya sake sako mata da hankalinsa zuwa gare ta. Ruwan zafi ta samu ta gasa gaban jikinta da shi. Kusan minti 30 ta ɗauka tana treating ɗin jikinta a ban ɗaki. Ba laifi ta ɗan ji dama-dama, ta rage jin zugin da jikinta ke mata, sai cinyarta inda Dini ya watsa mata ruwan zafi, wajen ya tashi ya yi shashin baƙi. Cikin sanyin jiki ta fito daga cikin banɗaki, ta tsaya a gaban madubi tana ƙare ma kanta kallo na yadda Dini ya maida mata halittar jikinta, tamkar ba halittar jikinta ba. Hawaye masu ɗumi da ciwo suka dinga silalo mata. Ba ta ƙoƙarin mai da su ba, ta bar su suka ci gaba da bin kuncinta. A hankali ta ce, Allah sarki Sumi, ashe dai sai kin shiga matsala sanadiyata, duk da kin guji abin da zai faru a karo na biyu, amma duk da haka baki tsira ba, dan na san Dini ba zai bar ki ba ke ma. Doguwar riga ta sanya wa jikinta, ta shiga neman wayarta a cikin ɗakin don kiran Ummi ta zo ta ɗauke ta. Amma sama ko ƙasa ta nemi wayarta ta rasa. Ta zauna jugum a gefen gadonta tare da zuba uban tagumi tana tunanin, shikenan ni kuma Zinat kiyamata ta tsaya a cikin gidan nan, tunda har yanzu babu wanda ya san halin da nake ciki a family ɗina. Gaba ɗaya zaman gidan ya ishe ta, ya gundure ta, tamkar tana gidan prison haka ta dinga ji. Hanyar fita kawai take nema daga cikin gidan domin ta tsira da rayuwarta da ta yi mata saura. Ƙarfe 10 daidai ya shigo cikin gidan, tana zaune a cikin damuwa ta jiyo motsin shigowar motarsa. Ta miƙe tsaye a hankali tana hangensa ta wundan ɗakinta. Hawayen son shi da tausayin shi ne suka shiga zubo mata. Ita kanta ta san bata kyauta masa ba, ta san ta cutar da shi kuma ta cancanci hukunci fiye da haka daga gare shi.
Har ya fito ya rufe motarsa, idanunta na kansa, tana kallonsa, tana jin yadda ƙaunarsa ke sake narkar mata da zuciya tare da mamaye mata ruhi da gangar jikinta. Ganin ya soma ƙoƙarin buɗe ƙofar shigowa cikin ainihin falon gidan ne ya sa ta yi saurin barin jikin wanda. Nan take kuma jikinta ya ɗauki zafi da ƙyarma, don sai a lokacin ta ji wani mugun tsoro ya shige ta. Kamar ta je ta rufe ƙofar ta, haka ta dinga ji, amma sam tsoro da fargaba abin da zai faru ya hana ta motsawa daga inda take. Tana nan a tsaye har ya shigo cikin ɗakin nata. Bakinta na rawa da shaƙaƙƙiyar muryarta ta shiga masa sannu da zuwa. Ya katse ta yana cewa, "Sane da zuwan ubanki zaki mun? Wallahi kika sake min magana wanda ba ni ne na buƙaci hakan ba, sai na sabota miki jiki, jaka kawai." Nan ya nuna ta da yatsansa. Nan ta ƙi motsawa ita kuma, sai ma ci gaba da kyarma wanda jikinta yake yi. "Kunnenki na ciwo ne? Baki ji abin da na ce ba?" Da ƙyar Zina take iya ɗaga ƙafafunta zuwa gare shi kafin ta ƙaraso. Ya fusgo ta da ƙarfi ya watsa mata wasu tagwayen mari, ta yi ƙara amma babu muryar jiyo sautin nata. "Don ubanki har wani wanka kika samu damar yi da canza kaya? Uban wa ce miki ki wanka?" Ya shaƙe mata wuya. Yanzu kam gaba ɗaya muryarta ta gama shaƙewa, kwata-kwata babu bakin da muryarta za ta ba da haƙuri. Sai da ya gaji ya hantsalar da ita akan gadon, sannan ya kusa da ita, ya ɗaura ƙafarsa ɗaya akan abin gadon, ɗayar kuma na ƙasa. Ya zuba mata rikitattun idanunsa kawai yana kallonta. Shi kansa ya san zuwa yanzu ta horu iya horuwa, amma dai zai bar ta, ba zai kai ta gida ba tukun, sai ya tabbatar da ya gana mata azaba mafi raɗaɗi a cikin rayuwarta. Nan ya dube ta gami da cewa, "Oya, gaya min full address ɗin gidan waccan ya iska abokiyar iskancin naki." Zina ta soma magana muryarta bata fiye fita ba. Ya daka mata tsawa gami da cewa, "Ki buɗe baki ki mun magana kafin mu shaƙe ki." Ta duro ƙasa da sauri, ta buɗe durowa cikin miro ɗinta, ta ciro biro da farar takarda da sauri, nan ta shiga rubuta adres ɗin Sumi ta miƙo masa. A wulaƙance karɓa yana yatsuna fuska. Yana gama dubawa ya yayyaga fefar ya watsa mata a fuska. Ya ciro wayarta daga cikin aljihun bayan wandonsa. Ya shiga gallery inda ya ga hotuna wanda ba na family ɗinsu ba ne. Ya ce ta nuna masa wace ce Sumi. Zina ta karɓi wayar, jikinta na rawa tare da fashewa da kuka. Ta shiga ta dubo masa hoton tare da miƙa masa wayar. Ya amsa yana duba hoton, dama kuma ita ɗin ya fi zargi. Ya ja tsaki sannan ya bar cikin ɗakin. Yau kamar jiya, Zina tana kwance a ɗakinta, tana bacci ta ƙanƙame jikinta a waje ɗaya saboda tsoron abin da zai faru. Nan ta ji an take mata ƙafafunta da ƙarfin tsiya. Wani azababban zafi ta ji wanda ya sa pant ɗin jikinta ya jiƙe da danshin fitsari. Sannan Dini ya watsa mata ruwa mai mugun sanyi a jikinta. Da sauri ta miƙe zaune tana kukan azaba tare da riƙe masa ƙafafunsa, yayin da hawayen tausayin kanta ya ci gaba da zuba daga cikin idanunta. Ta kasa ce masa komai sai kallonsa da take yi da kumburin idanunta da ke cike da hawaye, tunda ya hana ta yin magana. "Ki min shiru, ba na son sake jin motsin kukan nan naki. Wa ya baki damar yin bacci? Ai kin gama bacci a cikin gidan nan tunda baki nemi zaman lafiya da ni ba." Kuka ta saki sosai tana girgiza masa kanta, sai da ya gaji dan kansa sannan ya ɗaga mata ƙafafunsa wanda ta ji tamkar an mata gyaran targaɗe ne. "Kuma ki tashi ki je ki haɗa min breakfast." Sallah ta soma yi sannan ta je ta haɗa masa breakfast ɗin, dan yanzu tsoronsa ya sake ninkuwa a cikin zuciyarta fiye da da. Kwantar da hankalinta ta yi, ta shirya masa abincin a nutse ta kai masa, sai da ta ga ya soma ci sannan ta ɗan samu nutsuwa a cikin zuciyarta. Wasa-wasa sai da Dini ya ɗauki sama da kwana 5 yana gana wa Zinat azaba kala-kala, kuma kullum da kala azabar da yake tashinta da ita daga bacci. Iya azabtuwa Zinat ta azabtu domin ta sha azaba a wajen Oga Dini, dan kallo ɗaya zaka mata ta baka mugun tausayi. Ta yi baƙi ta rame gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Ko motsin shi ta ji gabanta ya shiga faɗuwa kenan, har sai ya zo ya gana mata azaba take samun nutsuwa. Ita kanta sai da ta raina kanta da irin muguwar ramar da ta yi, ko kallon madubi ba ta son yi. Dini ya baza yaransa wanda su ma sojoji ne wajen noman Sumi, kuma Allah ya ba su sa'a dan ba su sha wata wahala ba wajen kamo ta saboda hotonta da ogan nasu ya ba su. Dan suna shiga cikin unguwar da take da ita suka fara cin karo, ta yi wa wata ƙawarta rakiya. A wajen dawowarta ne suka cafki shegiya suka danna a mota. Kai tsaye inda Oga Dini ya umarce su da su kai ta suka yi. Tun a cikin motar ɗaya daga cikin yaran Dini mai suna Tofe ya kira su a waya.
Bayan Dini ya ɗauki wayan ne Tofe ya gaida shi, sannan ya ce masa, "Sa, ga ta fa mun kamo ta." Dini da ke zaune a ofis ya ce, "Ok, ku ƙarasa da ita kawai, gani nan zuwa an jima kaɗan, amma ku soma ladabtar min da ita kafin nan na iso." Tofe ya amsa masa da cewa, "Ok sa, an gama." Rikicewa Sumi ta yi, hankalinta ya mugun tashi da jin wayar da wanda aka kira da suna Tofe ya yi, don duk ta ji abin da suka tattauna a cikin wayar, don a hands free Tofe ya saka wayar, wanda ta rasa kowaye wanda ya ce a wuce da ita gashi nan zuwa. Haka kawai ta ji gabanta ya ɗauki dukan uku uku ya faɗi ras. Jikinta ya soma rawa lokaci ɗaya, wani irin matsanancin tsoro ya shige ta, wanda tunda take a rayuwarta bata taɓa tsinta kanta a cikin yanayin tsoro irin na yau ba. Sosai ta soma kuka tana tunanin laifinta ga wannan bawan Allah. Ade da ke gefenta ya ciro ‘yar ƙaramar bindigarsa ya manna mata a daidai gefen cikinta. Muryarsa a kwasashe ce mata, "Yana da kyau ki shiru da bakinki tun kafin mu fisis da ke a wajen nan." Cak kukanta ya tsaya, amma gaba ɗaya jikinta bai daina kyarma ba.
Ku biyo mu a sannu zuwa cikin kashi na gaba don jin yadda wannan labari zai ci gaba da kayawa. Kada dai ku manta don ci gaba da danna mana subscribing, yin comment, liking, gami da sharing.